Har ya rasu ina cikin rashin jin daɗi. Wata rana sanata da daddare muka rabu da shi, dama safe dare duk muna tare. Muka yi sallama da shi, gobe zai zo za mu je wani guri a Abuja. Da aka zo lokacin ya zo, ina zaune a falo da mutane da yawa, sai na ce bari in gama da mutanen nan, sannan shi da za mu fita da shi a mota in je in ɗauke shi mu. Sai aka samu wani matsala. The first time da zan iya tunawa, ya je da iyalinsa wannan gida nawa a Abuja. Kuma ba haka muka rabu da shi ba. Ashe ya canza ra'ayi. Saboda haka aka rubuto mun sunansa. Shi ne ma na fari. Amma saboda za mu fita da shi, sai na ce bari in gama ganin mutane. In na gama ganin mutane, to shi kenan sai in je sai mu fita duk da zancen da za mu yi. Ashe ya zo da iyalinsa. Iyalinsa aka kai ta sama wajen mai ɗaki na. Sai aka je aka tara suna sallah. Sai suke ganin kamar wani shiri aka yi. Ita ba a ganta ba a can, ni kuma a nan kowa na gan shi har ƙarshe, ni kuma ganiya. Na fito na tambayi su ɗin nan. Sanata ya shigo, suka ce ya fita, ya fita, ya ce ya fita. Ne sanata ya ce buga masa, ya buga masa, ya ce sun yi nisa ba za su dawo ba. Na buga, na buga, ya ƙi ɗauka. Na rasa yadda zai. Tun wannan mutane da yawa sun shigo, har su sarkin dawaki ɗin nan a ba shi haƙuri. Ya kasa haƙuri. Ba da niyya ne masa ba. Abubuwa suka zo suka cakuɗe har ya samu rashin lafiya. Ba yadda ban yi ba, musamman da shi dai wannan Malam Musa Gwadabe. Ya je gidansa yawa Allah yawa Annabi, Sanata Hamisu Musa yadda in kai shi asibiti. Ya ƙi haƙura, na nuna ba niyya ta ne ci mutuncinka ko in yi maka wani abu na ƙasƙanci. To amma dai har ƙarshe dai Allah bai sa mun samu daidaito da shi. Wannan ni ma babu wata amana da ya bani har zuwa ran da izo gidana a wannan ran nan farin ciki yake yi, ni ma farin ciki nake da shi. Amma sha'ani na iyali abubuwa ne sai haƙuri. Saboda haka wanda suke yawo na ci amanar Sanata Hamisu Musa, ya kamata su yi tunani. Amma na sani a siyasa duk abin da za a yi, musamman inda muka kakare wasu a Kano, su ɗora mun laifi, ko da babu laifin za su yi ta ƙoƙarin su ɗora mun laifi. Abin da ya sa na so na yi wannan bayani, saboda wasu suna son ma su canza tarihi, wasu suna faɗa tunda wannan abu ne ban taɓa gaya wani ba, amma a nan na ga ya kamata wa'anda suke musamman ku masoya ku sani. Amma ina son tabbatar muku da cewa ba za su daina sharri ba. Amma daɗin abu shine idan an yi abu an yi rufe shi tashin hankali ne. Idan ba a yi ba kuma aka ce ana son a mai da shi an yi, shi ma babban matsala ce. Ni Rabi'u Kwankwaso mutum ne kamar kowa. Dama na samu wanda waɗansu da yawa sa'o'i na ko na sama da ni ma ko na dama na ƙasa da ni ba su samu ba. Ba zan ce ba ni da laifi ba, ba zan ce ban taɓa yin wani abu na kuskure ba. Amma maƙiya har yanzu suna nan suna nema, wasu ma sun shiga laboratory sun sa gilashi suna nema ina za su samo laifin Rabi'u Kwankwaso. To alhamdulillahi, in ma da shi Allah bai nuna musu ba. Kuma wannan shekaru da muka yi a cikin wannan sarƙaƙiya har aka kawo wannan lokaci, to sai mu gode wa Allah, domin ba kowa ne ya samu irin wannan dama ba. Don haka waɗanda muke cewa sun ci amana, su ma suna da ya kamata su yi koyi. Duk rigingimin nan da muke shiga da ƙiyayyen nan da ake nunawa, wanda abin da yake faruwa yanzu ma darasi ne.
Ni ba kuɗi nake ba mutane ba. Wani ma ya zo nan da ruwansa zai zo ya sha, domin ruwan da muke bayarwa bai zai isa kowa ya samu ba. In abinci muke bayarwa, ba kowa zai samu ba, kowa zai ci abincinsa da sauransu. In ban da Allah, waye zai? A wannan lokaci, lokacin da mutane koya suka samu dama suka ga kuɗi, idan su sai ya buɗe. Saboda haka nan nake so in tsaya, lokacin sallah yayi. Ina gode muku kuma ina fata Allah ya kai ku gidajen ku lafiya.